Shi dambe in ta kama da na ƙasa da kai ko daidai da kai, ba wai za ka yi ba ne yadda za ka yi wai farfar kai wai ka saci da zuciyar da za ka yi kana ganin ko dan shi yaro ne ko wai dan kana sama da shi, duk ba wai haka ba ne. Amma dambe yadda kake gani, ka tsaya ku yi dambe da yaron yadda yake gani, ba gudu ba ja da baya, ya tsaya in zai taso ya taso. Daga baya in kaga alamar ba mai tashi ba ne, ka rinka gwada mai ma kamar kana jin tsoron shi.
To me yasa kai baka daga ba kaman Bahagon Ali Yaro da ya tsallaka daga damben yara ya shiga na manya, har yana kunnen doki da Bahagon Argungu, wanda an sa musu kazan ƙarfi, Bahagon Argungu ya kasa buge shi? Kai me yasa ba za ka kai ma ka haura ba?
To su ga irin su Bahagon Ali Yaro wayannan duk yawanci in ce in dai ta zo gare mu wannan ba za su iya damba da mu ba, ganin suke yi kawai ko saboda me ko me ba mu dai sani ba.
Suna ma kallon har yanzu kana yara. Me yasa baka daga ba?
Alhamdulillah. Bahagon Ali Yaro wannan ba yana mun kallon yaro ba, gaba na ya fara dambe, na san garinsu, na san iyayen shi, amma ni ban kawo wai wannan haka. Dan Makarfi ne yankin Kano, ni kuma yankin da nake yawan iya zuwa ma ina yin wasu hudodi, a gane? To duka dai zo na muke dai da sauran yayyin shi da waye, amma ni ba ta daga haka dambe in ta zo ina yi.
Ka san a fagen dambe babu batun wai kai babba ne a gida, ana nufi level level, hawa hawa ne.
Yawwa. Hawa hawa ne.
Bahagon Ali Yaro ya tsallaka, me ya hana ka tsallakawa?
Ni ina da kawaici na rai, ka gane? Ina da wannan kawaicin na rai na irin cewa ko da ta haɗa wai ba wai ba zan yi ba, ko da wa ta haɗa ni dan ba, ko da wa ban shakka, idan za ka buge ni in tashi in dawo, to ni zan ƙara kama ka. Ni dan ba ko da wa, duk wanda ya gani wai irin wai tana kawowa ga haka, to mutuncin fage.
Har yanzu dai fa ina nufin me ya hana ka haurawa?
Me hana na haurawa ga dambe?
Eh.
A ni ba abin da
Koma damben manya, ka fita daga cikin damben yara, ka daina faɗa da su Madinu, ka daina dambe da su Madinu da dai sauransu, su Shagon Fatalwa da sauransu.
da su Mabinu da su Shagon Fatalwa. To ba wai saboda wani abu bane, in ina ganin duka abokan damba a waje, babu abin da zai hana ni a ce ba zan wai kama wai manyan yan damba ba. Nan babu manyan yan damba, su waye manyan yan dambe? In yanzu ka hau sama ba ma wai ka hau ba ma ka sani Katsina duk wanda ya zo sai na ba shi waje, duk wanda ya zo sai na ba shi waje.
To idan ka kamanta damben Katsina
Shagon Bagon Aliyar da suwaye, kowa da kowa ya na ba shi.
da Damben Katsina da damben Maraba, me bambancinsa?
Bambancin shi ɗaya ne. Damben Maraba iya Lahadi ne, daga ba Lahadi ba sai Lahadi. Duk sauran lokutan duk damben da za a yi duka dai ba wai wani damba ba ne, a zo dai a yi damba dai irin haka dai, yan uwa su wahala, wasu ma ba san damben suke ba.
To a matsayinka na matashin 'yan dambe, wanda sako kake da shi wa shugabannin damben Najeriya?
Ni wa shugabannin damben Najeriya ina da sako gare su, yan Allah su rinka gyara ma 'yan dambe masu tasowa da kuma waɗanda suke nausawa na halin yanzu. Dan ka ga cewa yaron da ka raina kake ganin yake wahala, ba kwa taimaka mai, sai ku bar shi, amma alhalin a lokacin da ya taso sai ku ce da shi za ku yi.
To kana ganin akwai abubuwan da ya kamata shugabannin 'yan dambe za su yi ne domin su gyara damben, musamman ga ku matasa?
Ai gaskiya akwai na rayuwa abubuwan da ya kamata. Ai akwai abubuwan da dama da ya kamata manyan da shugabanmu ya kamata a ce su rinka ganin daidai wa daida, a ce wai tsakanin yadda suke gwada fiko da can su daina gwada fiko da nan, ya kamata a ce su ɗauka ɗaya ne.
Har yanzu dai mai kallon ka bai gane me kake nufi ba. Ba a baku kuɗin abinci ne koko ba a kula da ku matasa?
Akwai lokacin da ba a ba da kuɗin abinci. Ka gane?
Kun yi korafi domin shugabannin su gyara?
Ana yin korafi ma, ka gane, za a zo a baka wata 10,000, wata 15,000, da an baka ita shikenan dan uwa, wai ko wai irin wai ƙungiyoyin nan namu wai a ce wai ba wani abin da za su yi sake ma wani, sai in wata wahala ta zo su ƙara nemi su jawo ka.
Ajo idan za su tafi gida, kai ba a saba yi ma ba ne?
Ni an saba yi min ajo.
To kuma ya kake complain ba a baka
Ni ga ajon da ake man, ni wahala ta ita ke kawo man ajo na. Wahala ta ita ke kawo man ajo na, kuma ni ban dogara da wai kuɗin yan damba, wai irin wai ƙungiyoyin yan damba ko wannan. In ka bani zan ɗauka zan ma damba haƙiƙa, in baka bani ba Zan tsaya in yi abin da na ga dawa ga faranta mai.
Ya kake ganin za a gyara dambe, musamman a fagen matasa irin ka a Najeriya, don ku ne manyan gobe?
To, a fagen matasa ne, ga yadda zan ce ƙungiyoyin nan su ƙara jawo matasa irin mu, su riƙe su hannu biyu. Kamar ni dai yadda nan dai ta man ban manta dai, wannan ciyaman ɗin da na rayuwa ya taimaka man, ya duba man a matsayin da ina wani hali. Amma ya kamata a ce a duban da ya zamto cewa wannan yaron da ya duba mawa shine na riƙe wanda zai riƙe, to bai riƙe shi ba. Shi yasa gani ni a damben ma Maraba, in ka lura daga Lahadi za ka rinka gani, sai Lahadi zan zo in tuɓe. To kawai tsananin yawan gyara ne gare mu dai mu matasa. Akwai wayanda ma ba damben suke ba, sun zo gari, za a rinka ba su wasu kuɗi wayanda ba su cancanta ba, ga masu wahala a gefe. Kamar da yadda ga dai wannan, ni da wannan yaron Shagon Lawali mun daɗe, mu 'yan nan gidan ne Maraba, tun daga yarintanmu har tasowanmu, har mu ɗaga mu je wani yanki a san mu yi wahala har mu karɓu. Amma kuma ya zamto a cewa nan ɗin ba a riƙe mu ga daidai ba kamar yadda ake riƙe kowane a gidan dambe.
To, a yau damben da ka kuka fafata da 'yan mage na Ebola, akwai alamun ka ji tsoro.
Ba alamun tsoro ni da wannan.
Kana ganin har gobe an sake haɗa ku akwai?
Ni har gobe buri na ni in yaro ya kama ni ina yi.
Kana nufin yar mai yar magen yaro ne?
Yaro ne gare ni, saboda me gaban shi ni Katsina gashi.
Amma ya sha fafatawa da manyanka.
Ni manya na to daga baya kenan, amma ni yanzu ta fara kawowa gare ni, kuma hakan take. Ni ko yanzu ya ɗaure ina yi, ba ruwana, ba idan ba ta da yaro in ya buge ni ba wannan suna yake nema gara.
Idan yana kallon ka, wani sako zaka bashi?
Ni saƙon da zan bashi, Eh, saƙon da zan ba 'yan mage, in ma yana kallo na, a cewa in dai har zai kama ni, to ya fa tsaya mai dambe.
Zaka ba 'yan mage?
Ba wai batun cewa wai ko wannan ko wai a ce wai wannan, ya tsaya mai damben, damben da za a ce wai an faranta ma 'yan kallo rai. Saboda ni ba wai mai wai irin cewa wai mai wai fargaba. In ka ga na sa fargaba a dambe, akwai abin da na hango, wa gane abin nan da na hango, kuma in Allah ya yarda alkhairi ne a gare ni. In kuma ka ga na sa ci da zuci a raina, to ina tunanin wannan ci da zucin zai iya koma min matsala, ka gane? Shi yasa a kowane lokaci zan rinka sakin raina an Allah ya yarda in har zan yi wasa.